Alkhairi ne.
Maganar Ɗan Bagudu babban zance.
Ɗan Bagudu alkhairi ne.
Ɗan zuba da gudu mota ce.
Ɗan Bagudu mai kishi ne.
Ga gwamnan Kebbi babbar gayya.
Ɗan Bagudu alkhairi ne.
Gwamnan Kebbi babbar gayya.
Ɗan Bagudu mai kishi ne.
Ga gwamna mai magana ɗaya tilo.
Ɗan Bagudu alkhairi ne.
Gwamnan mu makocin lolo.
Ɗan Bagudu mai kishi ne.
Kallo ba ka gajiya sai allo.
Ɗan Bagudu alkhairi ne.
Ka kana ta tsiro gamji.
Ɗan Bagudu alkhairi ne.
Jama'a masu kallon mu daga nan gidan talabijin ɗin naku mai farin jini, wato talabijin na Farin Wata, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin shirin nan na Tafarkin Canji. Kamar da kuka sani dai, koyaushe shirin Tafarkin Canji yana zo muku ne daga jihar Kebbi, inda muke kawo muku ayyuka na ci gaba da aka samu a jihohin da ke na jam'iyyar APC, musamman jihar Kebbi, wadda jam'iyya mai mulki ta APC take kawo muku wannan shirin na Tafarkin Canji, inda duk wani aiki da aka samu na alheri wanda ake gudanarwa domin amfanin jama'a muke kawo muku shi a cikin wannan shirin na Tafarkin Canji. To, kamar koyaushe, a wannan karon ma mun sake samu muku wani, ko in ce wata baƙuwa a cikin wannan shirin, wadda ita ce babbar sakatare ta ma'aikatan muhalli da ma'adanai. A dama shi dai shirin Tafarkin Canji yana kawo muku ne bayanai ko ta hanyar shirye-shirye ko kuma ta hanyar wato haɗa hotuna da bayanai. To, ba zan ɓata lokaci ba, na farko zan yi ma ita Hajiya barka da zuwa a cikin wannan shiri. Hajiya, assalamu alaikum.
Alaikum salamu.
Wato da yawa mutane ba su san iyaka da ana cewa ma'aikatan muhalli da ma'adanai, ma'aikatan muhalli da ma'adanai, amma wasu san menene ainihin aikin ma'aikatan muhalli da ma'adanai. Ko za ki ɗan ba mu labarin me kuke gudanarwa a nan kafin mu shiga cikin shirin ciki tsaf haka?
To, jama'a assalamu alaikum. Ni ce Hajiya Fatima B. Umar, babbar sakatariya ma'aikatar muhalli da ma'adinai. To, ma'aikatar muhalli da ma'adinai, ayyukanmu dai su ne duk abin da zai kare muhalli. To, muna da sashe-sashe nan ma'aikatar ɗan da yake duk ayyukansu na kare muhalli ne. Na farko dai akwai sashen gandun daji wanda muke ce forestry. To, shi wannan yana abin da ne akan kare muhalli ta hanyar kare zaizayar ƙasa da abin nan, zaizayar ƙasa da shigowar hamada da kuma ɗumamar yanayi. Sannan muna da sashi da yake na kare muhalli ta kiwon lafiya. Sannan kuma akwai ta hanyar ita ma'adinai ɗin kanta. To, ta hanyar gandun daji, aikin wannan ma'aikata shine ta yi abubuwan da za ta taimaka wurin kare muhalli daga zaizayewar hamada. To, muna yin wannan ne ta hanyar shuka itatuwa, sai muna raba ma manomanmu su shuka waɗanda muke ba. Muna akwai wani tsari na nan ma'aikatar wanda ake ce ma Tongiya Farming. Muna da gandayen daji. To, a cikin waɗannan gandayen daji ana ba manoma akan haya. To, in muka shuka waɗannan itace, muna rarraba su ga manoma ɗin, sai a ce kowane su shuka a cikin gonakin shi, saboda dalilai da dama. Na farko akwai rage zaizayewar hamada ko kuma kare abin da zaizayewar hamada in ta shigo. Na biyu akwai ba da inuwa ga manoma su kansu. Na uku kuma akwai in itace masu yin 'ya'ya ne, kaga za a ce a yi amfani da su. Sannan da abin nan sashen kiwon lafiya, muna da sashen kiwon lafiya na al'umma haka, environmental health.
Kamar duba gari kenan?
Eh, to.
Ƙarƙashin ku suke koko?
Eh, to, ƙarƙashin wannan sashe suke. Amma dai ma'aikatan su yana daga cikin ayyukansu su kula da yadda ake sarrafa abinci na dan cikin jiha. Masu gidajen abinci na sayarwa da su hotel hotel da kuma masu yin abinci kasu irin su biredi, su pure water haka, ruwa ta leda haka. To, su aikin su su zazzagaya ne ko yaushe su gani cewa ana yin waɗannan abubuwa ne cikin tsafta da kuma bisa ƙa'idodi Da dokoki da abin da ya shinhiɗa koko. Sannan kuma akwai abin nan zagayawa cikin gari, suna duddubawa yanayin al'umma. In wurare tsaftace suke, su makarantu, suna zagayawa su gani.
To kamar abin da muka sani da a cikin ayyukan wannan ma'aikatar shine akwai buki da ake na shuka itace dama domin kare jiha daga gurgusowar hamada. To amma bisa ga 'yan shekaru mun ga kamar an bari. To amma mun san kila ba a rasa ko da ma takan kama, amma har bari ne aka yi, ba za a rasa irin shirarruwa ke da kuke na raya irin 'ya'yan itace, wato kamar tsire-tsire na itace waɗanda kila ko lokacin da mutum yake so zai iya zuwa ya samu, ya zan kila shi in yana son ya shuka da sauransu. Na san ba za a rasa irin wannan ba. Akwai wani shiri da kuke takamaimai wanda a nan ma'aikatar na ƙoƙarin kare muhalli ta hanyar wato raya irin waɗannan tsiraruwan?
Eh, to akwai. Don dai wannan shekara 2020 mun samu yadda daga shi mai girma gwamna, ya ba mu dama mun reni itatuwa har fiye da miliyan 1 a wurare uku. To waɗannan iraruwa ɗin muna raba su ne ga manoma kamar yadda na ce maka, sannan kuma da mutane su kansu, mutanen al'umma ta jiha. Irin ƙungiyoyin da na sa kai da waɗanda ba na gwamnati ba. Mun samu fiye da 10 da suka zo karɓi waɗannan iraruwa. Bancin waɗanda muka ba mutane, sun mutum mutane ma ƙwara-ƙwara masu sau duka. Don in muna shirarruwa da irin ku masu gidajen rediyo, gidajen talabijin, muna kira ga mutane da sanar da su cewa ga itace na an rena. Duk wanda ke da buƙata ko ya shuka cikin gida ko kuma in gona ke gare shi ko wani abin nan duka, ya zo ya karɓa. Mun shuka itatuwa iri-iri, su dalbejiya, su eucalyptus da aka ce ma.
Wato irin dangin itace da iri daban-daban kenan.
Iri-iri.
Wato har da na inuwa da ma waɗanda suke iya kawo
su mulela, eh.
Ko ba ku ba da har da waɗanda ke kawo kuɗi kamar irin su mangwaro, gwaiba da lemo da sauransu?
To bana dai cikin waɗannan masu waɗanda ake ce ma economic trees ba, masu waɗanda suke yin 'ya'ya a ciki kuma a saisuwa. Gaskiya cashew kawai muka rena. Mun yi renon kuka, tsamiya, mulela, ɗorawa, zogala da ita dalbejiya, sai iccen turare shi ko da ake ce ma eucalyptus. Wasu suna sa shi cikin gonaki saboda shi ne zai yi serving da as windbreaker, yana kare zaizayar hamada, iska in ya taso.
Wato yana tsaye da Ƙarfi in ya taso wanda zai iya sanadin zubewar gidaje ko ɓarna ga gonaki kenan.
Eh.
To Hajiya, da muna magana na ji ke maganar kamar ƙungiyoyi masu zaman kansu. Wannan yana nuna kenan yanzu an fara samun sha'awa daga ƙungiyoyi masu zaman kansu suke su taimaka ma muhalli.
Sosai. Sun zo su ma sun karɓa sun shushuka, su da kansu ke zuwa garuruwa suke zaɓa sai su je su shushuka.
Amma kun samu irin wannan ƙungiyoyin za su kai kamar nawa?
Gaskiya sun kai 10. Sun kai 10.
To duk asalin 'yan jihar Kebbi ne ko akwai wanda ke fitowa daga waje?
A 'yan jihar Kebbi ne.
Masha Allah.
Nan ne jihar Kebbi.
To Hajiya, leda tana daga cikin abubuwan da suke damun muhalli a halin yanzu, ba ma arewa ba, to ko dai ba ko kuma aje ma inda dai musamman ko ma arewa din ko ma aje ma arewa mu dawo jihar Kebbi. Leda ɗaya tana cikin abubuwan da ke barazana ga muhalli. Ban sani ba ko akwai wani mataki da aka ɗauka ko a can baya ko yanzu ko ake da niyyar ɗauka dangane da barazanar da leda take ma muhalli.
To gaskiya matsalar leda ba ƙarama ba ce. Don leda cikin gari kowa san tana abin nan ɗin wurare, tana ɓata wurare. In kuma cikin gonaki ne ta shiga cikin ƙasa ba ta narkewa. In mutum ya shuka, in lokaci in ya yi rashin sa'a ya yi abin ga leda tana iya kashe shuka. To a yanzu dai tanaji da yake ba mu da abin nan, in mutum na so ya yi abin nan ɗin matsalar leda, sai in kana da akwai yanzu Allah ya sa an samo mashin mashin da za a tsintsinto ledodi sai a kai ta narkar da ita ta sake yin wata. To shi ne matsalar mu gaskiya, ba mu da wadda irin mashin ɗin, amma dai mun rubuta mun tura shi mai girma gwamna.
To akwai kwanan baya, ban sani ba kila masu da ko ya kai lokacin zuwanki, amma na san akwai lokacin da wannan ma'aikatar ta yi wani shiri na shirya da wani ɗan kasuwa Jega wanda An kaso a haɗa shi ko yana da wannan kamfani ne na sake sarrafa leda ko menene na a yi maganin, ko akwai wannan yarjejeniya har yanzu, ko ya taɓa tuntuɓa ku, ko lokacin da baka cimma wannan yarjejeniya ba san san?
To gaskiya na zuwa na nan dai ba wani abin da ya faru makamancin wannan. Bai zo ba gaskiya.
To mu koma gefen zaizayar ƙasa. Gefen zaizayar ƙasa mun san akwai wurare da gaskiya idan ka dubi hannu suke zakatar da misali nan wajen Badariya akwai wani ɓangare, akwai nan makaranta Kurame, ba a iya ƙirgawa.
Suna da yawa.
Ban sani ko a cikin abin nan jadawalin ku na abubuwa na sashen zaizayar ƙasa ko wurare nawa suke fuskantar barazana ta zaizayar ƙasa?
To gaskiya wuraren da ke fuskantar wannan barazana suna da yawa. Duka jin duk cikin jihar nan babu inda ba a samu su. Duka jin kamar kowace local government ma suna da su.
Wato kusan kowace ƙaramar hukuma ta shahu kenan.
Eh, muna da abin nan, muna da list ɗinsu. Eh.
To kamar akwai waɗanda suka yi kai ma jiha ko ina waɗanda suka yi fice wanda an san su yanzu haka ana shakka su wanda kuka sani?
To gaskiya ba mu hitar da su ba.
Haka, amma dai duk gaba
Eh, mun dai lissafa su ne kawai wuri guda. An ɗauko mana rahoto duka, an zazzagaya an ga wuraren da suke akwai abin na ɗin zaizayar ƙasa aka ɗauko.
To da yake Da yake akwai shiri na tunkara su, iyaka dai kila wasu abubuwa ke take wasu saboda matsalolin gwamnati yawa ne su.
muna shi nan.
Akwai wani kira da zaki ma mutane, misali kila ko unguwanni, cewa idan wannan zaizayar ƙasa suna da ita su ɗan yi ƙoƙari su kawo rahoto gare ku, so da ko an tashi tunkara abin ya zan an san da zaman su, ya zan kila ba su yi wasa sun ba abin, ya zan gwamnati ba ta shi cikin jadawalinta ba, ya zan an yi ba da su ba. Ko akwai kira zaki yi ma mutane masu wannan da su kawo wannan rahoton gare ku?
Eh, to gaskiya muna yi. Don muka samu shirarwa irin na rediyo haka da na littafai da ake zuwa ana yi da mu.
Kuna amfani da wannan damar?
Eh, muna yi. Don ko kwanakin baya nan daga Gwandu an kawo mana rahoto. An ce akwai abin nan na zaizayar ƙasa, wurare da ke fuskantar wannan matsala ta zaizayar ƙasa. An zo an kawo mana rahoto, na tura shi wanda ke shugabantar wannan sashen.
Kamar Darakta mai fuskantar
Ya je ɗauko hotuna. Eh, director ba, ya je ɗauko hotuna. Muka ajiye cikin abin nan.
To mu koma kamar na ji ke magana akan ma'aikatan da ke ƙarƙashin ku, akwai har da masu duba gari. Inda ake samu suna zuwa kamar gidajen abinci, idan mutum zai gina abinci haka ku tabbatar da tsaftar shi. Sannan akwai gefen kila idan mutum zai yi rijiya ko irin kamfanin gana abin nan ledar ruwa. To anya ku mutane sun san da zaman ku, kuma ta wace hanya kuke gudanar da wannan don ku tabbatar cewa kun kare al'umma daga shiga da abin da wato nau'uka na ciruta da suke shiga ta hanyar ruwa ko ta hanyar abinci? Ta yaya kuke?
To ma'aikatan kashi biyu ne. Akwai su yanzu su muna da su, su waɗanda yake suna zagayawa ne gidajen abinci, gidajen kuma da ake sarrafa abinci irin masu yin biredi, su ruwa da su mai da irin makamantansu. Akai akai wannan kwamiti yana nan, koyaushe suna zagayawa suna duddubawa. Waɗanda ba su abin nan ba, in an gane su sai a ja musu kunne don su bi dokokin da aka shata musu. Sannan su waɗannan duba gari ɗin, a halin gaskiya sun yi mana ƙaranci, babu su yanzu haka, ba su da yawa. Amma dai mun rubuta mun tura mai girma gwamna in akwai hali, don su aikin su shine su je gidaje da unguwa unguwa haka suna duba inda ke da kwata da kuma gidaje, suna duba inda ake ajiye abubuwan ƙazanta kamar dai da ake yi da, sai su tsawata mutane. In kuma inda ruwa ne ke kwanci da muna da ma'aikata da yake suna zuwa suna feshi don kashe abin nan ƙwayoyin cuta, masu sa mutane rashin lahiya iri-iri.
Ƙwari. To wannan magana da ke ta tuno min barazanar ciwon sauro da yake al'umma, yake addaba al'umma. Akwai wani shiri da kuka yi misali wanda zai sa kila a taimaka ma al'umma da wajen kashe ƙwari da sauransu irin su sauro da ke haddasa ciwon cizon sauro?
Eh, sosai. Koyaushe muna da magani nan da ake fesawa. Koyaushe muna da magani nan. In akwai wuraren da suka ga alamun suna so a je a musu, suna kawowa. Mu kuma In mu kuma in mun ga lokaci yayi, duk wuraren da suka ga sun riga sun saba da aikin su, sun san wuraren da ya kamata su je. So da lokacin damuna ya shigo, duk suna zuwa su je su abin nan.
Masu kallon mu, idan yanzu kake zuwa a daidai akwatin talabijin ɗinka, kana kallon shirin Tafarkin Canji ne wanda ke zo maka daga jihar Kebbi, wanda gwamnatin Kebbi ta ɗauki nauyin kawowa. Shirin Tafarkin Canji yana kawo wato ayyuka na ci gaba wanda ake gudanarwa a wannan ɓangare na Najeriya, wanda ke samuwa ta hanyar mulkin demokuraɗiyya, wato wanda wasu ke faɗi da Turanci kamar dividends of democracy, wato ribar da aka samu ta hanyar demokuraɗiyya. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu koma wurin Hajiya domin ta ci gaba da bayaninta. Muna magana akan ɓangaren raya muhalli, inda kika ce kuna tura mutane suna dubawa su ga irin yadda aka yi ake ba ko ake shirya abinci ko kamfuna da sauransu. To akwai wani kira musamman da zaki ga irin su kamfunan nan wanda kila za su ƙirƙiro kamfani ɗaya ba tare da sun san kila don yana ba mamaki a ce wani ma bai ma san da ana haka ba, ƙirƙira abin shi ɗaya zai yi ya ci gaba da aikin shi ba tare da ya san da ku ba. Akwai kiran zaki ma kamfuna da kuma masu tsara irin yan ƙananan kamfunan nan na gidan ruwa, gidan abinci, su cewa akwai haƙƙi na tuntuɓar ku kamin a ci gaba da yin wannan. Ko za ki amfani da wannan dama?
Lallai duk wanda ya tashi yana so ya fara sana'a, ya kamata a ce ya yi tunani duk abubuwan da suka kamata. Don yanzu akwai dokoki, akwai abin nan, ma'aikatu ne da abin nan da yake suna kulawa da harkokin irin kasuwancin nan, har dai na abinci. To in mutum zai buɗe su, ya kamata a ce ya Eh, ya yi tunani duk waɗanda ya kamata a ce ya je ya gane su.
tuntuɓe ku. To duk da kuna da ƙarancin ma'aikata yanzu, akwai, na san ba za ku rasa wani shiri da za ku wanda za sa kila ya zan ko da kun ga mutum ya yi wannan kamfanin, ko da bai riga ya tuntuɓe ku ba, tun da dole kuna da ɗan hanyoyi na sa ido, da kun ga kila wata ma'aikata wadda aka yi ta gidan ruwa ko gidan abinci ba su tuntuɓe ku ba, a kai musu takardu cewa to ina takardun ku da sauransu. Kila idan ba su da wannan, kaga ya kamata a ce kuna takardar da za ku ba su ta tabbatar mawa, kamar yadda muke cewa, kamar yadda ake cewa kamar certificate daga ko cewa suna certificate daga wurin ku cewa eh, kun yadda, kamar yadda NAFDAC take basuwa, cewa eh, sun yadda a yi wannan kamfanin saboda sun cimma duk ƙa'idoji. To akwai shirin za ku yi na tabbatar da kun ba da irin wannan takardar don tabbatar da mutane na bin ƙa'idoji?
Eh, to mu abin da muke yi
domin kariya al'umma.
Abin da muke yi nan, ba shi masana'ar muke, masana'antar ba ita muke ba certificate ba. An danganta abin ne kan ma'aikata. Ana zuwa ne a binciki ma'aikatan, kuma kowane su sai ya je a duba shi, an tabbatar da cewa lafiya lau yake. Sai a bashi certificate ta cewa lafiya lau yake, don kada a ce yana ɗauke da irin cututtukan nan da ake watsa mutane da suke da sauƙin ɗauka.
Kamar irin ciwon zafi da makamantansu kenan.
Su tuberculosis, ciwon tari.
Ciwon tari.
Eh, da hepatitis, ciwon anta.
Duk suna bin jini.
Eh, duka sai mutum ya je ma'aikata da sai an ce mai wurin ya je duk ya tura su je su samu certificate na cewa ba su ɗauke da waɗannan curuta ɗin. So sai a ba su certificate. Ya ga cewa lafiya lau suke, ba su certificate.
To mu koma gehen ma'adinai. Dama a arewacin Najeriya, ko in ce ita Najeriya baki da Allah ya albarkace ta da abubuwa da yawa wanda sai aka yi watsi da su, ganin cewa man fetur ya shigo, ana ganin kamar mai ya ishi Najeriya. A kwanan a tashi lokaci ya halinsa, yanda akwai lokacin da ma darajar man gaba ɗaya ta zube kwata-kwata, ya zama kuɗin gaggan mai ya faɗi a idanun duniya gaba ɗaya. To wannan ya sa shigowa wannan gwamnatin ta APC ƙarƙashin shugabancin Buhari, sai an ka ce a faɗaɗa tattalin arzikin Najeriya. To muka muna Allah ya sa kuma akwai ma'adanai a jihohi da yawa. Jihar Kebbi tana cikin waɗanda Allah ya albarkata da waɗannan ma'adanan. Ko za ki faɗa mana irin ma'adanan da Allah ya albarkaci jihar Kebbi da su kafin mu koma hanyoyin da za ku tono su, kamar su ainihin ma'adanan waɗanda muke da su nan, wanda muke da?
To a nan jihar Kebbi, Allah ya albarkace mu da cikin ma'adinai ɗin akwai zinari, akwai limestone ko karmatako.
Karmatako ko?
Eh, akwai phosphate, Sinadari na da ake haɗawa a yi takin zamani da shi. Sannan muna da gemstones, duwatsu ne masu alfarma waɗanda ake yin kayan kwalliya na mata. Sannan akwai aluminium, sahola ma kenan.
Eh, sahola ita ce aluminium.
Akwai aluminium. Sannan akwai potash, kanwa.
Kanwa kenan ko?
Eh, akwai kanwa. Sannan muna da manganese, wato baƙin dutse, wanda shi ake narkewa a yi ƙarafa. Akwai muscovite, bakwai ko bakwai ne ko? To yanzu dai su waɗannan su suka fice.
To na tabbata a cikin waɗannan, tunda yake Allah sa jiha ta lura muna da su, kuma yau har gashi Najeriya an fara cewa a sake mata fasali. Kila cikin sake fasali na ana nan kenan kamar kowace jiha ta ko ta ci gashin kanta ko ta ci amfanin ma'adanan kanta. Allah ɗaya sani inda aka tasan ma'adanan. To na tabbatar da gwamnatin jihar Kebbi ba za ta rasa hitowa da wani shiri ba, tunda yanzu ina ganin cikin waɗannan kamar yanzu zinare da aka ambata cewa Allah ya sa muna da shi. An taɓa fara tononsa ko ta hanyar gwamnati ko ta hanyar mutane?
Eh, to haƙar zinari abin da yake nika jin ya ɗan jima ma. Zinari shi ana haƙar shi can wuraren Yawuri da Zuru. Eh, akwai inda ake haƙar zinari.
To har yanzu ana haƙan?
To har yanzu suna yi su. Da yake gwamnatin tarayya an ce ta ɗan dakatar da su saboda wasu dalilai. Haƙe masu haƙan ma'adinai. Amma su Yawuri, su har yanzu suna haƙan ma'adinansu.
To haƙar ta hanyar da sanin gwamnati ne suka tun tashin farko, ko ko suna a ƙashin kansu ne daga baya gwamnati ta shigo?
Gwamnati ta san da su.
Tashin farko?
Ta san da su. To tashin farko ban sani, amma dai yanzu gwamnati ta san da su.
Okay,
don ba da daɗewa ba, ba da daɗewa ba, nan cikin February da ta wuce mun je nan abin nan Yawuri. Shi
Yawuri ne aka ce ma Laka Gold ko?
Laka Gold.
Laka Gold Mine. Su ke da Laka Gold Mine ko?
Eh.
To.
To shi wannan abin da don shi shugaban ƙasa, mai girma shugaban ƙasa, yana da shawa, yana da ra'ayi ga harkar nan ta zinari.
To ya dama yana cikin tsarinsa inda ya ce a faɗaɗa tattalin arzikin Najeriya, inda har ya kawo noma da sauransu.
To an ɗan yi kafa wani abin nan, development fund na zinari, na solid minerals ma dai gaba ɗaya. Amma shi ya ba da fifiko ga zinari.
Kamar wata gidauniya kenan?
Eh. To inda muka je can Yawuri, aka yi ma su masu haƙan zinari ɗin rajista. Da su da nan wurin Zuru ɗin nan, akwai wuraren da ake tona zinari.
Wajen Fakai kenan ko?
Wurin Fakai. To har Bagudo. An samu ƙungiyar wurin 400 da aka yi ma rajista.
Har kusan ƙungiya 400?
Har 400 da aka yi ma rajista.
To me makasudin ita wannan rajista, me ake son cimma kenan?
To
kamar da an samu an lura cewa rashin yin rajista din yana da wata illa ne, yanzu ake son a yi rajista din don a cimma wata manufa?
Eh, to abin da ake sa ake yin rajista, in an kai maka rajista, kaga kamar an san da kai kenan a hukumance. An san kana nan.
Haka.
To kuma duk abubuwan da ya kamata, in na taimako ne, in na ɗan wani hatsaniya ya faru ko rashin jituwa tsakanin da masu haƙan ma'adinai ɗin da kuma waɗanda ke wurin ga wannan al'umma ɗin.
An san waɗanda za a
Kuma in taimako ne gwamnati ke so ta basuwa, kaga waɗanda aka san da su, kaga su za a abin nan, za a sa cikin layi a basu.
To a lokacin da ake ita wannan rajista, akwai matakan da gwamnati ta ɗauka na tabbatar da cewa a cikin waɗanda, tun da ke arzikin na ƙasa ba namu ne kaɗai ba, da ko ina mutum yake, inda ɗan Najeriya ne, kila yana da dama ya zo a masa rajista. Akwai matakan da gwamnati ta ɗauka ta tabbatar da cewa 'yan ƙasa sun yi yawa, musamman 'yan jiha, domin kada ya zama irin yadda taɓa ce ma mai girma gwamna, ya zama kamar inuwa giginya. In ice gidanku inuwa gidan wasu, ya zama akwai 'yan jihar nan, ko da dai wasu za su ci abinci ya zama ba a hana ba, amma dai 'yan jiha sun yi yawa. Akwai matakan da aka ɗauka a tabbatar da 'yan jiha da sun samu
To gaskiya ni ban ji wanda aka ce ba ɗan jihar nan ba ne.
Haka.
Duk waɗanda aka yi ma rajista, ban ji an ce ba ɗan jihar nan ba ne. Duk 'yan jihar nan ne aka yi ma rajista.
To masha Allah. To kamar wannan kenan, wannan na nuna cewa akwai shiri na faɗaɗawa, kila yanzu ba ɓangaren zinari kawai ba ne.
A kila akwai kuma wani abu daban wanda ba ni zinari ba, kuma ko zinari ne yanzu akwai wani wuri wanda ake sa ran kila ai na Yawuri farko za a koma ma. Akwai inda ake tunanin za a koma ma bayan wannan na Yawuri, kamar gehen na Mahuta ɗin, akwai niyyar shi ma a yi musu rajista kenan nan gaba?
Ai duk su duka, in dai kana haƙar zinari, duk rajista guda ce.
Ko rajista guda ce.
Duk guda ce.
Da ka samu wannan rajista, ko idan kana dama ka je ka yi kenan.
Eh. Don akwai waɗanda aka turo daga Abuja. To an tsaya duka an yi musu kowane, an je nan Yawuri an yi musu, an ka je can su Fakai ɗin nan, su ma aka je aka yi musu.
Haka.
Eh.
To har wa yau, da yake dai ke ambaci ma'adinai da yawa, har inda kika kawo akwai magana na wannan, mun yi maganar karmatako ai ko? Hajiya, idan za mu koma gefen karmatako da kika ambata. Karmatako abu ne wanda ke da muhimmanci ƙwarai saboda yana cikin abubuwan da ake yin siminti da shi. Yau kuma babu yadda za a yi kai gina a ƙasar nan in ba tare da siminti ba. Kuma gashi har ya sa ma yanzu abubuwa na tsada. To akwai wani shiri da kuka yi na tallata ma duniya cewa muna da wannan karmatakon har wanda za a iya zuwa Kebbi har a ɗiba a yi amfani da shi ko a saka jari a kansa a nan jiha?
Eh, to da yake muna hulɗa da ita ma'aikatan ma'adinai ta can gwamnatin tarayya. Saboda mun sanar da su, sun san cewa akwai abin nan. Mun tura musu cewa akwai karmatako, su kuma suna hulɗa da manyan kamfuna waɗanda yake za a iya jawo su su zo su saka jari nan. To saboda haka mun sanar da su cewa ga halin da jiha take ciki, akwai shi wannan karmatako ɗin. Muna sa ran za su tuntuɓi abin nan masu son abin su zo su sa jari nan cikin jiha. Eh, game da haka ko karmatakon.
To sai gehen wani baƙin dutse da muka yi magana, kika ce ana samun shi wajen gehen Bagudo.
Manganese.
Eh, manganese, eh. To kamar shi mutane sun san da shi kuma an taɓa zuwa a sa hannu a cikinsa kamar yadda an ka fara sawa wajen zinare tun kafin gwamnati ta shigo? Shi ma akwai wani shiri da wasu suka yi don su gane cewa shi na da amfani su taɓa shi?
Eh, akwai. Don akwai kamfanin da suka fara haƙo shi. Amma dai saboda dokar da gwamnatin tarayya ta fitar, ta dakatar da ayyuka na abin nan saboda da wasu dalilai. To shi yasa suka dakatar da aikinsu. Yana nan sun abin nan. Ana haƙa kayan gwamnatin tarayya ta dakatar da su. Su sun fara aiki.
To jama'a masu kallon mu, duka duka kuma dai a nan lokaci ya ba mu dama. Don haka a madadin ita wato sakatare, babbar sakatare ta ma'aikatar muhalli da ma'adinai, Hajiya Fatima B. Umar ko?
Eh, Fatima B. Umar.
To muna matuƙar godiya da kika samu dama kika shigo cikin wannan shirin. Kuma muna fatan da yake shirin ba ƙarewa ya ba, tunda gwamnati ba ƙara aiki ta yi ba. Duk lokacin da akwai wata buƙata kuma za mu sake neman ki domin ki taya mutane bayani akan irin abubuwan da jihar Kebbi take da shi da kuma abin da gwamnatin jihar Kebbi take da shi.
To, madalla.
Mun gode ƙwarai.
Yau, madalla.
A nan kuma nake cewa duk a madadin waɗanda suka taimaka wannan shirin ya zo muku, da to injiniyoyinmu da waɗanda suke haɗa hoto da sauransu. A nan nake ban kwana a cikin wannan shirin, sai kuma wani sati idan Allah ya kai mu, za mu kawo muku wani shirin kuma wanda zai amfane ku. Don haka, haza wassalam.